بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Juma'a, 2 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1444, kuma muna 24 ga watan March ya 2023. Da yadda Allah za mu tashi kan aya ta 31 a cikin Suratul Nisa'i. Da fata abubuwan da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci manya-manyan abubuwan da aka hane ku daga gare su, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ƙananan zunubanku, wa nudkhilukum, sa'annan mu shigar da ku, mudkhalan karima, mashiga mai daraja. Ma'ana wannan aya tana nuna mana zunubai a shekala biyu ne: akwai manya-manya, akwai ƙanana. Amma sai malamai suka ce kada ka kalli ƙanƙantar zunubi, ka kalli girman wanda za ka sabawa. An fashe na karatu? Kuma a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, iyyakum wal muhqiratu dhunub, ka shedinku daga ƙananan zunubai da kuke renawa. Domin manzon Allah sai ba da misali, ya ce idan babbar runduna ta yi zango a wani wuri, babu itacen da za su haɗa wuta, amma sai aka ce kowa ya samo ice ɗaya kawo. Babbar runduna ce, yadda zama mutum 10,000, kowa sai wannan sai kawo guda ɗaya sai aje, wannan ya kawo guda ɗaya sai aje. Ya ka gani ƙarshe za a haɗa itacen da za su ƙone daji maka baki ɗaya. To haka ƙananan zunubai suke, idan mutum na yin su tare da rena su, sai zama mai bala'i gobe har kiyama. Kuma zunubi na da shi'umi guda ɗaya. In kana ganin wannan ƙaramin zunubi ne kana yi, to daga nan sai ya zame ma jiki, sai ka ci gaba zuwa ga ani babban zunubi. Ba shi ne mai Izziya ke cewa duk wanda ya rena mustahabi wata ran sai ya rena sunna? Na'am, duk wanda ya rena sunna wata ran sai ya rena farilla. Allah kare mu da kariyarsa. Allah ce in tajtanibu, idan kuka nisanci kaba'ira manya-manya, kaba'ir jam'u ce ta kabira.
Nisanta, kaga cewa in tajtanibu, bai ce in tatruku ba. Ai almujanaba yake so. Ya zamanto zunuban na can gehe guda, kana can gehe guda. Shine tajtanibu. Wanne ne babban zunubi to? Tunda ya ce in kuka nisanci manyan zunubai, ma tunhauna anhu, wanda Allah ya hane ku daga gare su. Zunubai nawa ne Allah ya hane mu daga gare su? Na suna da yawa, la tu'addu wa la tuhsa, ba su da adadi. Akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda suke ƙarin bayani akan manyan zunubai. A wani hadisi sai ka ji an ambaci wani abu wanda ba ambata kuma a wani hadisin ba. Da farko bari fara da hadisin Abu Bakra radiyallahu anhu, wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Yace kunna julusa inda Nabi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance muna zaune wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faqala, sai manzon Allah ce, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir? Bana ba ku labari mafiya girma a cikin manyan zunubai ba? Suka yi shiru. Ya ƙara maimaitawa. Suka yi shiru. Ya ƙara maimaitawa. Ɗabi'arsa ta yi magana sau uku. Su ce bala ya Rasulallah, eh, muna son a babu labarin su ya manzon Allah. Ya ce al-ishraku billah, haɗa Allah da wani wajen bauta, shirka kenan. Duk duniya ba zunubin da ya kai shirka. An fahimci wannan? Dan shirka ce kaɗai zunubin da idan ka mutu kana yi, ba watakila kai ɗan wuta ne, ba zato cewa kila za ka gafarta ma. Da inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika man yasha. Allah bai gafarta haɗa shi da komai, amma duk zunubi da aka haɗu da Allah da shi, in ya ga dama sai gafarta, in ya ga dama kuma sai azaba. Amma shirka ba ganin dama, dole kawai sai an casa ka. Wa man yushrik billah fa ka'annama kharra min as-sama'i menene aw tahwi bihi rihun fi makanin sahiq. Yaso hajji. Yadda mutum ke lalacewa da shirka ya ji gaban Allah, kamar mutum ne a ce ya faɗo daga sama can ƙwallo sama, za ka je hoshi ba da kan gini ba, a sama ta ɗaya sai a je hoka da kanka haka nan a je hoka. In ka faɗo ƙasa me za samu? Babu, ka har gargaje. Bayan ma ka haɗo ɗin kuma sai a samu tsuntsaye su cinye gawarka, kuma iska ma ta ainihin kace-kace da kai. Ta ka shirka take. Isa manzo Allah ya fa cewa ba zanubi kaman al-ishrak, hada Allah da wani. Na biyu a wannan hadisin manzo Allah ce wa uququl walidain, saba wa iyaye. To matasa, an bazo kan karatun ku, domin ba masu saba wa iyayensu yanzu kamar matasa. Babu abun ko kare bai ci wani abun in ka ji sai ka yi kukan zuci. Ran da wata mata wata same ni tana faɗi tana kuka, ƙarar mijinta ta kawo. Gida ɗaya suke da ainihin uwar mijin. Abin da ke sa ta kuka, rabon shi da ya ce wa innasa ina kwana an kai shekara. Gida ɗaya suke. Mahaifiyarsa ta ce ita ba nata ake ba, nata wannan sai ya ga dama, amma ita ba nata ya dame ta ba, na uwarsa. Na ce to wannan wani ɗan wuta ne wannan kuma, amma dai ba su yi ba ne ba. Ta ce a, ta ce ɗalibin ilimi ne ma. Na ce a ƙarya, ɗalibin shaiɗan ne, ɗalibin shaiɗan. Akasarin matasa a yau abin da zai kai su wuta cikin sauƙi shine iyayensu.
Zan wani ya ɗauki uban shi ma kuma abokin shi yana magana, shi ma yana yin kai kai ba ka gane abin da ke nufi ba ne ba. Ba uban shi ne ba hadda ka. Ka ji ko akwai da cewa uban shi bai karanta jarida, shi yasa ke jahili. Ah, ai ba sai ai da saba ai. Ya ce don uban bai karanta jarida da kaga shi yasa ke jahili kenan. To da aka ji da za ka yi shekara 100 kana sallah a masallacin manzon Allah Madina, sai ka mutu kana mai saba wa mahaifinka ko mahaifinka, dole sai ka shiga wuta. Wanda ka'ida ne. Allah ya sauke. Manzon Allah ce babban zunubi na biyu ke cikin manyan zunubai uqul walidain. Sai ce ala wa shahadatu zur wa qawlu zur wa kana muttaqiyan fajalasa fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Sai manzo Allah ce ku dinga saurarawa da faɗin abin da ba a yi ba da ba da shaida abin da ba gani ba. Da yana kishi gida ne sai ya zo na ya dinga maimaitawa har sai da muka san manzo Allah da ya shiru an gane karatun. Kaga wannan hadisi manzo Allah sai lissafa ma manyan zanubai guda nawa? Guda uku. To gila sai ka ɗauka ya kasa kenan. A'a, sai ga hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim da suka rawaito shi. Sai manzo Allah ce ishtanibu saɓa mubiqat, ku nisanci manya-manyan zanubai guda bakwai masu halakar da mutum. An ƙara farashi. Suka ce ya Rasulullah ma hunna, ya manzo Allah me waɗannan guda bakwan wanda kowane ɗaya zai halakar da mutum? Sai manzo Allah ce ashirk billah, haɗa Allah da wani. Na biyu wasihir, sihiri, ko da Hausa ka ce rufa ido ko asiri, da Hausa ce. Ya an mai asiri ne, da mai sihiri yana. An fashe na karatu? Ƙur'ani ya ce wallahi yuflihu sahiru haythu ata. Mai sihiri duk ta inda ya zo lahira ba zai rabota ba, sai ya ci azaba. An fashe wannan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce wa qatlun nafs allati harama Allah illa bil haqq. Kashe rai wadda Allah ya haramta sai da haƙƙi na shari'a. Me haƙƙi na shari'a? A thaibu dhani ko wan nafs bin nafs wa tariku lidinihi mufariqu lil jama'a. Mutum ya bar addininsa ya ridda, a kashe shi. Ya kashe wani, shi ma kashe shi. Yana da ya taba aure ya zina, a kashe shi. Shine bil haqq. Kisan kai in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cikin manyan manyan zanubai. Sai ce na huɗu, akalu malal yatim, cin dukiyar maraya. Yanzu ba dukiyar maraya ba, har maraya ma za a cinye shi an samu. Kuma kanin ba ne ba. Wani musamman in ya ga yano wani ya mutu ya bar kuɗi, zai lallaba ya aure matar don me? Ya cinye kuɗin marayun da aka bari. Ba abin da ya dame shi. Wani ma in ya hau kan dukiyar ƙannin shi, shi ne hau babban wafa, ya hau ya yadda ya dama, ƙarshe zai dinga biya masu makka duk shekara, ya biya wani makka, ya biya su makka. Wa saka? Kada biya masu makka, ba sakin su. Ya kai magana shi ba na biya makka ba, a to na saka biya man makka ne? Ai zalunci ne. Sanan manzala ce na biyar wa zina, yin zina. Na shidda wa tawalla yawm zahaf, a je fagen fama ga arna ga muminai, kai ka gudu ba gara ba dalili, don ka tana ko ta ƴan matarka a gida kar ka mutu. Na'am, ko ta ƴan motarka da kake hawa sai ka gudu ka bar sauran muminai a fagen fama. To wannan ma na cikin manyan zunubai. Sannan manzo ce na bakwai wa kadhful muhsanatil ghafilatil mu'mina, mace ce salihar baiwa mai kamun kai mai imani wadda ko yawon banza ba ta yi balle aikin banza, amma sai ka mata kazafi ka ce banza na shi. Ana yi ko ba yi? Wani in yayi da yarinya bata yadda ba sai mata sharri. To ku daina kallon da kabi, ai da mun bige ta.
Kuma ƙarya yake, ko tafin ta bai taɓa gani ba, amma ya mata ƙazafi. Haka wannan hadisin manzo Allah sai faɗi manyan zunubai guda bakwai. Sa'annan ga hadisin Abdullahi ibn Amr bin As, wanda Imam Bukhari kaɗai rawaito shi, Imam Muslim bai rawaito shi ba. Yace ja'a arabiyyin ila Nabi sallallahu alaihi wa sallam, wani bakawai ya zo manzon Allah. Sahabbai idan za su baka labarin tambayar da aka manzon Allah, yanzu su ce ba bakawai, domin su suna shayi mai tambaya, domin kwarjininsa bai hana su ba. In sun tambaya zai ba da amsa, amma suna ganin girmansa da darajarsa ba su iya tambaya sosai. So suka roƙi Allah, Allah kawo ba ƙauye. Shi ba kan ya zo ba abin da ya dame shi, bai san wani na kallon shi ba, zai caɓo ta ne kawai. Yanzu ce malka bayar ya Rasulullah, ya manzo Allah, me manyan zarbai ne? Manzo Allah ce ashirku billah, hada Allah da wani, wal yaminul gamus, da rantsuwan ƙarya, rantsuwan da ke nutsar da mutum shiga wata jahannama. Kaga wannan karatun yanzu babu duk wannan hadisin da ba zai rantsa akan ƙarya, ga ƙarya ga rantsuwa. An fahimci wannan? Da wani zaka ji wanda ko kana da gaskiyan ma ba a yadda ka dinga rantsa rantsewa. Duk mutum da za shi ina ka ce wallahi za ni bakin kasuwa ne, me kake ne? Billahi lazi na wanki ne. Ce wannan mutumin banza ne, zai bai san girman Allah ba. Na gaskiya ke faɗi. Sanan ga hadisi Abdullahi dan Mas'ud, wanda shi ma Imam Bukhari kaɗai rawaito shi, ma Muslim bai rawaito shi ba. Yace sa'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyu dhanbi a'zam. Na tabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani zunubi ne mafi girma? Manzo Allah ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka sanya wa Allah kishiya alhali shi halicce ka. Sai ce eh gaskiya inna zalika al'azimu, wannan babban laifi ne. Thumma ayyu, sai kuma me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an taqtula waladaka makhafat an yat'ama ma'aka, ka kashe ɗanka dan kana jin tsoron ciyar da shi. Kaga shi ma wannan kabira din ba duk waɗancan sauran hadisan. Ɗanka ne sai ka kashe shi dan bature ya ma wahayin shaidan ya ce in ka haifi yara fiye da guda huɗu za ka yi talauci. Ko kuma ya kama da yawa rashin manyan ƙasar nan. A to in dan tsoron talauci ne kanan yaya da yawa, to kai da kake da biliyoyi me yasa baka yaya da yawa ba kuma? Na'am, don duk da zai ce baka da haihuwa da yawa, za ka yana da miliyoyi. In ana haihuwa ɗa 30 yana da kuɗin da zai ɗauki da su, amma sai ya haihuwa 30, to me yana shi? Ko ba gane karatun ba ne ba? Na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsara haihuwa, Qur'ani ma ya faɗi. Na yadda zan bi wannan. Wal walidatu yurdina auladahunna kamilaini wa hamluhu wa fisaluhu. Wannan Qur'ani zan bi wannan. Na yadda zan spacing. An gane? Spacing halal ne a musulunci. Tsakanin wannan yaro da wannan yaro sabon shekara kaza, wannan babu laifi. Amma a cusa ma wahayi cewa a'a ai yaro ya wuce guda huɗu, wato za ka ƙirƙiro kan wato congestion. Congestion ina? Congestion a kasuwa ko ina? Wani maganar banza ce. Kuma na yadda tabbas mutum ya fi yaya da yawa ba tare da ba su tarbiyya ba haramun ne. Na yadda da wannan. Dan da ka haifi guda 10 marasa tarbiyya, gara kai guda ɗaya mai tarbiyya. Da yaya yuyuyu. Kwana ji malam Bahaushe ba. Ya da wannan karatu. Akwai wani da ya sha boko ya ƙoshi, sai ce shi matar shi duk sai shekara biyar biyar za ta dinga haihuwa. Ka dukkan ai biyar so shidda 30 gina duk ta mutu, ko ta mutu ko shi ma ya mutu. Ko ga da karatun ba. Shikenan da aka haihuwa farko sai ya hana ta. Aka dura mata allurai da magunguna da waye da waye da waye ne. Sai da ta yi shekara 5 sai ta ɗauki wani cikin. Da ta shi haihuwa sai ta fi yan biyu.
Saka aka bai kare ba. Yau ba iskanci ba ne ba. Allah ba kaga wancan da tsallake ya taho da shi. Eh, aka bai kare ba. Muka ta tsaya. Sun Allah ce na shi manyan zanubai ka kashe ɗanka don ji tsoron zaka ciyar da shi. Abdullahi da Mas'ud ce thumma ai to sai kuma me ya manzon Allah shi manyan zanubai ya ce an tazni bi halilati jarik. La kare mu da karinsa. Kai zina da matan makwabcinka. To ko da mata arne kai zina ba sai ba kai laifi ba. Ba sai ka gane baka da wayo ba a lahira. Balle matan makwabci kuma cin amana. Ana yi ko ba yi? Duk waɗannan suna gaya mana cewa ashe kaba'ir zunuban suna da yawa. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna min al-kaba'ir adh-dhunub an yashtuma ar-rajulu walidayhi. Yana cikin manyan zunubai mutum ya zagi iyayensa. Sabai da ke su waliyi ne sai ya Rasulullah, kai fa yashtuma ar-rajulu walidayhi, ya zai yi mutum ya zagi iyayen shi? Su ba tsammanin za ta ba wannan ba zo Najeriya ba. Ya zai yi mutum ya zagi iyayen shi? Manzo Allah ce an yashtuma ar-rajul aba rajulin wa ummuhu fa yashtuma abahu wa ummuhu. Ka zagi baban wani shi ma sai ya rama. Kaga sai zagi baban ka kenan. Haka yanzu kai ka ja baban ka zagi kenan, yanzu kai ka zagi baban naka kenan. To yanzu an wuce nan, wannan ma ba wayewa ba ne ba. Wayewa shine ce uban wallahi ina ganin girman ka. Uban shi ne wai yana ganin girman shi. Wallahi ka daina shiga shirgi na. Yawwa, eh, daina shiga shirgi ina bashi wani wacce ma zai ce wai da tukun ni na kake samun ido ne, wai me na ki da ni ne? Ka ji tsinanne ɗan da ba a roƙon haihuwa da shi, wai ya ce uwar ta same ido. To mata sama ido ba za ta sama ido. Saboda haka kaga a wannan hadisi kuma manzo Allah sai nuna cewa zagin iyaye shine ɗaya da cikin manyan menene, manyan zunubai. To shi yasa don ya zo sama Abdullahi dan Abbasin ya ce to ni zunuban nan dai na kasa ganewa, manyan nan wai guda bakwai ne? Allah ya ce a fa ila 70 taqriban, ya ce sun kai 70, ya ce sun kai 70, illa annahu la kabirata ma al-istighfar wala saghirata ma al-israr. Sai dai da karatu yake Abdullahi Abbas shine duk girman zunubi in ka tuba Allah zai yayi, duk kankantar zunubi in baka tuba ba zai ja ma bala'i gobe alkiyama. Yace amma baka sani mumini zai iya shiga wuta mai azaba, amma bai dawoma a wuta sai in ɗaya daga abubuwan nan ne, illa an yakuna raja'a lil islam, ya bar musulunci, to in ya je wuta khalidan fiha. Aw jahada farida, ko ya jayayya abin da Allah ya farlanta. Sallah farilla ce ko sunna? Sai ya ce shi bai da farilla wace ba, to dan wuta ne khalidan fiha. Aw kadhaba bil qadr, ko mai ƙarya ta ce ƙarya ne, ba wata kaddara, maganar Allah kaddara zaka kuɗi maganar banza ce, in dai ka nema sai ka yi. In mutum bai kuɗi ba to shine bai nema ba, kaga ya ƙaryata menene kaddara kenan, to shi ma ya shiga wuta ba fitowa. Allah kare mu da kariyarsa. So shine Allah ce in tashtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, kuka ne shi manyan manyan zanubai da aka hana ku, nukaffir ankum sayyi'atukum, za mu kankare muku ƙananan zanuban. Su ƙananan zanubai yadda suke kyawawan ayyukanka suke shafe su. Shine za ka ji surutu huɗu za su ce ma aqimis salata tarafayan nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati dhalika dhikra lidh-dhakirin. Ka tsaye da sallah safe da marice, an fashe na karatu da wani yanki na dare, domin innal hasanat, kyawawan aika, yuzhibna sayyi'a, suna kankare ainihin menene munana ayyuka, ƙananan zunubai kenan. Shi ne manzo Allah ke faɗa sai Muslim, as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Ita salloli guda biyar, Sallar juma'a zuwa juma'a, ramadana zuwa ramadana, suna kankare dukkan zunubai, amma in an nisanci manyan zunubai. Mun fahimci na karatu? So ba za ka samu kankarin ƙananan zunubai ba sai ka nisanci menene? Manyan manyan zunuban. Sannan za ka zama cikin wanda suratul najmi ke cewa liyajziyal ladhina ahsanu, sai ce me? Ila al-ithmi wal fawahish illa al-lamam. Su waɗanda samu husna su ne wanda ya shani na kabara ithm wal fawahish illa al-lamam, suna nisanta mai zunubai sai dai ƙanana. Allah ka yahi mana. Sai Allah ya ce nukaffir ankum sayi'atikum, ko za mu kankare muku ƙananan zunubanku, wa nudkhilukum, sa'annan mu shigar da ku mudkhalan karima, mashiga mai daraja. Ina ne mashiga mai daraja? Aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladhina la yuriduna wala fasada wala aqibatu. In ji kasasi yace wancananka, tilka wancananka darul akhirah ita ce gidan lahira aljanna. Mun tanaje ta ne lillazina la yuriduna uluwan fil ard, wanda ba su nufin girman kai a bayan kasa. Mutum na tafiya na ji shi wani ne, ana magana yana banza da mutane, ko ba kan yi wa wani ma ya fi ƙarfin ma ya je ta'aziyya aka yi rasuwa, ya fi ƙarfin nan. Wani ya fi ƙarfin ma ya je gaida mara lafiya, wani ya fi ƙarfin ma ya ma sallama, kuma an mai ma bai amsawa. To aljanna ba tashi ba cewa shine madakalan karima. Ya ce mata kariman ne domin duk darajawa da baka tsammani akwai cikin aljanna. Fiya ma la aynu ra'at wala udhun sami'at wa ma khatara ala qalbi imri'in qattu. Abin gani na ba da labari na jin daɗi wadda idanu ba su taɓa gani ba na cikin aljanna. Abin ji, sauti mai daɗi, na'am, wanda ba taɓa ji ba na cikin aljanna. Ka abin da zuciya ma ba taɓa tun ararowa ba ko tunanowa ba na jin daɗi na cikin aljanna. Allah shi da mu aljannarka. A wannan aya sai muke gane cewa ashe ba mai gafarta zanubai sai wa? Sai Allah. Wa man yaghfiru dhunuba, in ji Ali Imran, ba mai gafarta zanubai sai Allah. Wani ya ce ma to kun ga daga nan zuwa nan an yahe muku, kuma nan zuwa nan sai mun dawo baɗi, ɗan iska ne. Ba mai gafarta zunubi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan ba mai iya shigar da kai aljanna sai wa? Sai Allah. Nudkhiluhum. Wani ce da an ji lahira ka neme shi, yana da wata taguwa mai aljifai 70,000, a kowane aljihu za a sa mutum 70,000. To kaga nan wurin in ka irin ta yara ka ce Allah tsitsi, Allah tsitsi ne, Allah mai wa mai ƙarya ko? A to kaga ba kai laifi ba. Lahira ina taguwa take balle aljihu 70,000? Da Allah ko a nan duniya kai mutum da aljihu taguwa aljihu 7 ya taho, ai za ka ratse ka bashi wuri, balle aljihu 70,000. Shiga ka aljanna kawai bin manzon Allah ne. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasul, da suratul Nur. In kun bi shi kun shiryu. Duk wanda ka bi ba shi ba ne ba, ka bi banza. Allah sauke. Sai Allah ce wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku yi gurin abinda Allah ya fifita sashen ku da shi akan sashe. Lirrijali nasibu min maktasabu, maza suna da kaso na abin da suka tara. Walin nisa'i nasibu min maktasabna, mata su ma suna da kaso na abin da suka tara. Was'alullaha min fadlihi, ku roƙi Allah cikin falalarsa. Inna Allah kana bi kulli shay'in Alima. Allah masani ne ga dukkan komai. Akwai dalilai da dama wanda aka ruwaito cewa su suka saka su da wannan aya din. Ba mamaki aya ɗaya na iya samun asbabu da dama na saukata. A cikin ulumul Qur'an, sababin nuzul na ya zamantowa guda ɗaya ne, yana zamantowa muta'addida, masu yawa ne. Maganar tafi ƙarfi a nan wurin shine asarin Imam Mujahid, almajirin Abdullahi Abbasin, wanda ya saba daga ainihin Ummu Salama, matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama ta ce, ya Rasulullah, inna rijal yaghzu wala naghzu. Maza suna zuwa yaƙi, mu mata ba mu zuwa yaƙi. Kuma a gado ma maza ana ba su linki bin abin da ake ba mu ne. Ma'ana kamar tana cewa, a to ya aka yi haka? Tana gurin su ma ba su dama su dinga menene, su dinga zuwa yaƙi, su samu ladarin da maza. Ma ka zo rabon gado ma yi da raba daidai wa daida. To Mujahid ya ce dalilin saƙon aya kenan, da ita da aya Ahzabi. Wacce ce aya Ahzabi? Na'am. Wacce ce aya Ahzab? Kuna kallo na? Allahu akbar. Mu lokacin da muke makaranta, in mallam na bayani da yar wannan bayanin da na yanzu, to mun san ayar da za a jawo ma azabi, wallahi mun san ta, mun san ta. Ta mata ce kuma kun san ta. Innal muslimina ba ta ke magana daidaito ba, ko ba ta bace ba? Ita ce. Da wannan da ita aka saukar da su a lokacin, in ji ainihin ruwayar Mujahid. A wata riwaya kuma aka ce dalilin saukar ayar, maza ne suka ce, ya Rasulullah, ce na Allah ya ba mu linki biyu na kasan mace a gado. Manzon Allah ce gaskiya ne. To bai zai hana aka je lahira ma aikin lada a dinga babu linki biyu? Ko ga da karatun ba? In namiji ya sallar asar, ladan za ba mace sai a bashi linki biyu na mace. Kaga su ma suna gurin wani abin da fiye da aka ba su kenan, su ma mazan. To shine sai Allah ya ce, wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'din. Kada ku dinga gurin abin da Allah ya fifita sashen ku da shi akan sashe. Ka'idan malamanmu na tafsiri shine, idan aya ta sauka dan dalili kaza, to ba yana nufin hukunci ya takaita kan wannan dalilin kaɗai ba ne ba. Oh, ya game duka abubuwan da suka shafi wannan. A nan wurin yanzu Malam Abdullahi ba yana da haddasi 60 ba? Har ma na shi mai makwami don tsabakin kwami. To ni na da 60 ne? A misali wai haka nan, a ce misali, a ce ban da 60 ko a ce 5 ke gare ni. To in na ta gurin abin da Allah ya ba Malam Abdullahi 60, na yi laifi kenan a wannan aya koya? A me yasa ban laifi ba? Na'am. Yawwa, to wannan dai bayani zai yi to karara. Ashe gurin gida biyu ne. Gurin da aka hana, Malam Abdullahi na da 60, kana da 5, sai ka ce da ma Allah ya sa su zube su dawo gare ka. To ga wannan shine hasada kenan. Hasada ko hasada taki ne ga mai rabo. Wannan shari'a ta hana. Wane na da kuɗi masu yawan gaske, da azumi ma yana ciyar da mutane bayan Allah, kamar yadda aka samu bara wata ƙasa nan kusa da mu. Zan faɗi sunan ƙasa ba, na faɗi sai ku ji kunya ku 'yan Najeriya.
Wallahi kunya za ku ji. Amma tana haka da mu ne ƙasar. Yamma kenan ko? Yamma take da Najeriya ƙasar. Amma arziki Najeriya an dabe mun ninka su bai da sau ɗaya arziki. Sai aka zo tafsirin azumi, sai malamin tafsiri ya ce, to jama'a, muna da bayan Allah wanda kullum suka kai azumi ba su da abin buɗe baki, ana fata samu masu hali wanda za su taimaka su dinga ciyar da waɗannan bayan Allah. Ba raka wannan nan take sai wani Alhaji ya tashi ya ce a ban mutum 1,000.
Allahu akbar.
A bashi mutum nawa?
1,000.
1,000 zai ciyar da su kwana 30. Ya rawajen wannan ƙasar ku?
Na. Allah, Najeriya.
Kuma ba wai ga har ma za su ciyar da su ba, a'a, lafiya abinci mutum 1,000. To sai ka ga irin wannan sai kai Allah, ina ma ce ni ma ina da irin wannan halin, ni ma na ce haka nan ba kai laifi ba. Manzo Allah hadisi ma cewa yanzu a baka ma lada irin nashi dan wannan gurin. Ashe la tatamannu ma fadalla bi ba'dukum ala ba'din, abinda aka hana guri ne na hasada da jan haushi. Ka san wani ba ma so yake aka ƙwace kuɗin a bashi ba, a kowa ma ya rasa. Waye na da kuɗi to a ƙwace kuɗin ya talauce, shi ba shi ya kuɗin ba, shi ma kaji mugu. Wanda kuma idan mutum bai bi hankali ba, in yana talaka sai kama jin haushin masu kuɗi. To kuma jin haushin mai kuɗi hasara ne. Ka san dalili? Ai idan masu kuɗi na cikin wahala, talaka sai ya ci wuya. A to gila kana sai da goro ne da jalinka na 3,000 ko? To mai kuɗi bai saya ba, zai saya? Talakan da ba abincin da zai ci goro ne, ka ci wuya. Kai birkila ne ko ka ba siminti kake, to mai kuɗi bai gini ba, wa zai gini? Na'am, ka kai zaka ci wuya kenan. So maganan da kana talaka ka jawo shi mai kuɗi ya wuce a mota ce Allah ya sa kullum mu ne a ya isa mana, tun ya yi ka talaka ya isa. Wannan duk haramun ne. Shi yasa ya ce lirrijali nasibun Mimma iktasabu.
Mimma iktasabu.
Mata suna da kason ayyukan da suka tara. Ya ka zo maganar ba da lada, da maza da mata ɗaya ne. Kan gane? In ka sallah raka huɗu, ita mata huɗu, duk ɗaya za a baku lada. Wajen gado ne aka fifita maza, ba don komai ba, don shi Allah shine mahalicci, ya san buƙatar namiji ya fi na mace. Misali, yanzu babanku ya mutu, na'am, aka bakka da kai da kanwarka, aka bata miliyan 10, kaka baka miliyan 20 a gado. Ko ka san sai naka 20 da sun kare, nata ba su kare ba? Don me? Ita tana da miji. Cikin wannan miliyan 10 ɗin ba za ta ce ba ne ba. Wa ta ciki? Shi zai cefa ne, shi zai ciyar da ita, shi ne mata tufafi, shi ne komai. Ita nata kuɗin na nan, kai naka wa? Za ka ciyar da iyalinka, za ka biya kuɗin registration na jami'a, za ka biya kuɗin NECO, za ka biya kuɗin ruwa, kuɗin wuta. Ita ma kawai taka in ta yi tari a gidan mijinta, za ka je ka gudunmuwa.
Bare. Na'am.
Sai naka su kare, na ba su kare ba. Shi ne kimar Allah da ya sa ya ba namiji linki guda biyu. Amma wajen ibada, a lirrijali nasibun maktasabu. In mata ka tafi ka ibada, kada ka sha mamaki sai ta shiga aljanna ta baka tasha. Tasha ina? Na tashar lahira ne, tashar lahira. A to ba masu aiki da yawa za su fara shiga aljanna ba? To kai ba zo kanku ba. Ita ta haddace Qur'ani zai 60, tana karanta, tana aiki da shi. Kai kuma mun yi da kai ko yanzu uku ba ka samu, ka ki samu. An yi a kai ka wani makaranta ka gudu, a kai ka shan ka gudu.
Allah ya suke.
To kaga ai za ta riga ka zuwa. Illa kawai dai ta je za ka yi, Allah sa ka iso, to shikenan a game. In baka iso kai ka sani. Allah ya sauke. Walin nisa'i nasibun min maktasabna.
Allah ce su ma mata suna da nasu kason na abin da suka tara na aiki. Idan ana ba maza ladan sun je jihadi, mata ba su je ba. Ai mata sun kawo koke a Madina. Wata mata ta ce, ya Rasulullah, ana wafidatun nisa, ya manna Allah, ni ce jakadiyar mata, mata suka aiko ni, mitin aka yi, aka haɗa baki, aka ce zo ma magana. Manzo Allah ce, me kokin ku? Ta ce, haza jihadun katabahu Allahu ala rijalin, jihadi Allah ya farlanta shi ga maza, fa in yusibu ujiru, in suka je jihadi aka ji masa rauni sai Allah ya ba su lada, in ma an kashe su sun mutu shahada sun tafi aljanna, in sun dawo gida ba su dawo da ganima. Wa nahnu ma'asharan nisa naqumu alaihim, mu mata muke kula da gidajensu, mu yi masu wanki, in ta ɗoro ma mu mai wanka. Na'am, ana yi ko ba yi?
Ana yi.
Murtala, mata ka na ma wanka fi sabilillahi? To me yasa kai ka hana ko? Shi ya hana. Oh, ka so da ni amma wanka a to ke ta ce na'am, albishirin ki ce goro fari ko ja, ce fari, yau kira ki wanka.
Allahu akbar.
Mai gida lafiya lafiya kenan.
Na'am.
Ta ce muke masa waɗannan hidimomi, mu kula da yaransu, mu yi wanki, mu yi daka, mu yi waye, mu yi waye, amma me na muladan da Allah zai ba mu? Manzo Allah sai ce mata, ablighi man laqiti min an-nisa anna ta'ata az-zawj wa i'tirafan bi haqqihi ya'dilu dhalik wa qalilun minkunna man taf'aluhu. Yace daga yau ki ga duk mace da ki haɗu da ita har zuwa tashar kiyama, ki ce ni na faɗi
Allahu akbar.
cewa yi wa miji da'a, yi wa miji biyayya. In ya ce eh, ki ce eh. In ya ce a'a, ki ce a'a. Ba gaddama, ba ja'in ja, da sanin ƙimarsa, itirafin bi haƙƙihi, ki dinga kammama shi, kina daraja shi. Ya adilu zalika, ladan sa ɗaya da zuwa jihadi. Amma Allah ce, amma ce kash, wa qalilun min kunna, kaɗan ne cikin ku mata wanda ke haka ɗin. Manzo Allah ya ƙarya ko ya gaskiya?
Ya gaskiya.
Yi wata da daraja ka akan me? Za daraja ka digiri ke gare ta, digiri ke gare ta, me za ka nuna mata? By the way ma ita nata digiri ma BSc ne, BSc, kai naka HND ko BA. Ya za ka bata umarni? Tana wasa da jannar ta kenan. Wata ce wata haɗa wani na ka karata wani cika da batsewa, wai me, wai me ne, wai me, wai kanin da wai me, wai me kai take tabbaka ni ne miji ta ce, ah, so what? Da kana miji na, so what? Am I your servant? Hamza, is she your servant? Ba na sama na matsoraci ne.
Ina kan hanya.
A kwanan da ya aure yana jin tsoro. Yi mana a yau kira yau mata ce Hamza ba suka ɗauka ta sami sunan ba, ai ba wani darajawa. Wata ce mai Hamzi,
Hamzi.
Shi kuma sauna ɗin wai duk so ne su Hamzi sai ka ɗinta wai wani ada wani slangs. Haba bala, ai da gani da ke san na girme wanki, wallahi wanki ba na girme shi. Ko ba wanda ko wanki haɗu da ni hanya ce ma Hamzi, balle ke. Allah sa ba dace.
Amin.
Ashe mata in ana son aljanna cikin sauƙi, to in ji manzon Allah, A bi mazaje, a daraja su, a kamba masu. Malam bashi ma ce duk sa wada ba kiciyawa ba ne. In kin je lahira za a tambaye ki da kwasu ke karanta ne? Kike ce mana kina da BSc, BSc din ma na ƙarshen zamani, failure, wadda ɗan secondary ɗinmu ma ya fi naki BSc ɗin a komai. In aka zo yanzu BSc ɗin naki aka ce chemistry, ɗan secondary ɗinmu sai ya kada ki a chemistry ɗin, ko physics ko biology. Yau BSc da mutum ma zai zo da shi a ce ya rubuta application kasa rubutawa, kuma BSc ya gare shi application, wani ma acceptance letter. Oh, Allah zai sauke wala kana sallaba magana acceptance letter wani bai rubutawa, kuma gashi da kwali ci ga hannun kwali shaidar zur. Allah ya sauke. Allah ce was'alullaha min fadlihi. Maimakon ku yi hasada wa'ansu, maimakon ku yi gura abin da aka ba wa ne kai ma a baka, ku roƙi Allah cikin falalarsa mana. Ta ƙare ne? Ba ta ƙare ba. Da dukkanmu da muke masallacin nan da ciki da waje gaba ɗaya, kowa za a bashi miliyan 100 100, ma na ƙasa zalika mimma indi shay'a, bai rage komai abin da ke wajen Allah subhanahu wataala. Miliyan 100 100, ya ka gani? Ka san ko na tabbata wani aka bashi miliyan 100 nan sai ya haukace baka gobe, sai ya haukace baka gobe tukun. Da tsawo don rude ya ba sai ya haukace tukun, sai gobe za a samu kanshi ce 100 ni eh kai falal Allah ba ta karewa. To mai na jan haushin wani? Wasu Allah min fadlihi. Sai ce inna malaman mu suka ce tun daga Allah ce wasu Allah min fadlihi, ba umarni ne badawa, to yana shirye ya ba da din ne.
Allahu akbar.
Ko babanka ne ya ce ma wane tambayi duk abin da kake so, ba shirye yake ba? A shirye yake. To balle Allah ya ce wasu Allah min fadlihi, ku roƙe ni cikin falalata. Da bai shirya ba da bai faɗi haka ba. Ashe matsalar tamu ce mu roƙe shi, amma badawa kam aba malam yas'aluhu man fi samawati menene kullu yawmin huwa fi
Sha'an.
Ba ku kaɗai ba, har wanda suke sama roƙon shi suke, kuma kullum badawa yake. Kullu yawmin huwa fi sha'an, kullum badawa yake, kuma bai gajiya da badawa. Sai shi inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Allah subhanahu wataala masani ne ga dukkan komai. Taka za mu tsaya insha Allah ta'ala. Karatun na bana a hankali hankali ne, ba sauri muke ba. Amma taɓa saukewa ko?
Insha Allah.
Kuma taɓa saukewa ba?
An taɓa.
To me na sauri kuma? Ba sauri ake ba. Abin da ake buƙata saƙon ya kai.
Na'am.
Shi sa manzo Allah ma da fi kowa iya bayani, shekara 23 yayi yana tafsirin Alqur'ani. Wanda bai kowa iya bayani, shekara 23 yana bayanin Qur'ani.
Allah.
To balle mu.
Gaskiya.
Allah ka samu dace.
Amin.
In Allah kai mu gobe da nan Allah kuma sai mu ci gaba. Allah sa.